Kuma kaga mutum wai ya fahimci larabci, sai ce wai don shimfiɗan da aka yi saboda a ƙawa ta wuri ya yi daraja ya yi kwarjini, wai shi ya dame shi. In ka fahimci larabci, ai da ya kamata kai da kanka ka riga kowa ganewa. Domin la ilaha illallah ake faɗi, la ba ana cewa la ilaha illa saubul abyad ba. Ashe ko kowa ya ajiye lamirin na komawa ga Allah, ana kaddasa shi ne, ba aqidan mu na gwada farin zanin ba ne. Farin zanin don kawa ne da ado. Muna ko da hujja da muka yi koyi. In ka koma suratul baqara, iz yarfa'u ibrahimul qawa'ida min albayt wa isma'il, da inda yake faɗin bawwa'ana li Ibrahima makan albayt cikin suratul Hajj. Ba wanda zai ce Annabi Ibrahim da ya gina Ka'aba yayi zani ya lulluɓe shi. Daga baya aka lulluɓe shi da zani, lulluɓa da zani ya zama zani ake bautata ma Ka'aban da kanshi. An ce mana fali abudu rabba hadhal bait, aka ce wa haisu ma kuntum fawallu wujuhakum. Ba ana nufin Ka'aban muke masu jada ba. In za ku tuna, akwai shekarun da annabi yana zaune Maka, yana shiga cikin wajen nan, wajen tawafin, dukkan gumakai da kuka sani gumakan suna cikin Ka'aba. Annabi in ya shiga, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Makasudin sa Allah ya zo bautata mawa, ba gumakan da ke cikin wannan wuri ba. Ya za ka fahimci larabci? La ilaha illallah, an kore wani abu duka na ɗaukaka da uluhiyya da iko da sarauta, aka tabbatar da ita zuwa ga Allah. Sai kai ka ce wai farin nan ake nufi. Wallahi ko maka koyi nahawu, ka koyi ilimi. In ka fahimci larabci, hankalinka zai baka haka. Sannan wai kuma abin da ke damun mutane, har suna iya cewa wai kuma ana da'awan zaman da aka yi ana zikiri, shimfiɗan da aka shimfiɗan nan annabi na zuwa shi ya dame su. To inda za ka koma ɗan ƙaramin sura nan ƙasa, suratul mujadala, ka ga inda Allah ke gwada mana ba ma kira sunan shi da jinjina ba, shi wani abu daban ma. In dai za ka kaɗai ka kai kaɗai kana yi, ko ku biyu ko uku tare da Allah kuke yin abin nan. Ina laifin ko wanda ya san abin da nake Allah na tare da ni, yayi shimfiɗa mai kyau. Ya ce fa ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum, wala hamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kan. To ashe annabi alaihi salatu wassalam, don an ce muna wazifa da shi muke wannan, ya zama mai sauƙi ne. Allah da kanshi na tare da mu ko ina. Saboda shi jama'a waɗanda yake kuna jin zantuttuka mara daɗi, Ubangijin Allah ya sanya muku ranku, ya ba da haƙuri. Ayan gana cikin suratul Furqan shi muke son tare da ayan da ke cikin suratul An'am mu karkare zancen mu. Don zance mai tsawo da muka yi muku, yaya mutum gashi Allah na son shi, ya daraja shi, an ba shi kabuli, dubun dubata su yi maraba da shi. Wasu ko musulmai ne ƴan uwan shi, amma ba su kaunan shi, kan ko ba su ce ga laifin da ya musu. Sannan an ce kuma in mutum ya yi laifi, kai musulmi ka roki Allah ya shirye shi. Shi ne hadi ayan da ke gwada mana cikin suratul Nahl wanda ke cika 125, ud'u ila sabili rabbika bil hikma. In za ka kira zuwa ga Allah, ka kira mutane zuwa ga Allah da sani, sani wanda yake basira na ciki, ba da gundume gundumen zagi ba, ba da dankara bakar magana ba, ba da dasar da gaba da kiyayya a cikin zukatan musulmai ba, da lallashi da iya yanda ake magana da shirya ma mutane zance kan yanda zai dace, ba iri yanda muke jin mutum na rambata sallah yana yawan la ilaha illallah, kaga malami kuma bai ga wanda yake kafirtawa ba duniya sai me shi, har da cewa kar abin shi ai sallah, iya yanka kar a ci. Jama'a, me kuke so ne da Allah? Kalmar la ilaha illallah guda wanda ya faɗe shi, kai da ka hukuntar da kafirci zuwa kan mai shi, wallahi ka shirya kai da Ubangiji yanda za ku kare tsakaninka da la ilaha illallah. Mun ga hadisin fa da ya gwada mutum ya ba da kashi ya hallaka jama'a cikin addinin musulunci. Ranan da aka rinjaye shi ya ga hallaka ya ce la ilaha illallah, sahabin da ya kiyaye kashe shi, annabi nan bai arba da mai shi ba, ya so da kanshi ne ya ce ya faɗi la ilaha illallah don tsoron kan kashe shi. Annabi ya ce to me zai faɗi don ya tsira da ya kai la ilaha illallah? To yaya za ka kare da la ilaha illallah ranar alkiyama? Sahabin nan ya ce mana wallahi tallahi wannan ranar ya tamanin da da can ba cikin musulunci, daga baya ya zo ya tuba ya shiga. Ba na hadisai duka an gansu aka ɓoye, ba ku kaɗai hadisin ke hannunku ba, ba ku kaɗai alƙur'anin ke hannunku ba, ba ku kaɗai ko ke jin larabcin ba. Ku tuna akwai mazaje na Allah. Ku bar faɗin abin da ranku ke so saboda hasada da kuke ma wayanda yake sun bi Allah ne, Allah ya zaɓe su ya ba su daraja. Fadlullahi wasi'un, ba wani malami da yake ce ma mutane ku bi ni.
Hatta annaba da kansu suna ce ku bi Allah ne. In ku karanta suratul Zariyat, me yake ce? Fafirru ila Allah inni lakum minhu nazirun mubin. Da cewa ku bi ni. Amma mu zo da ku kuma cikin suratu Nisa'i wasu ayoyi da ke gwada mana irin yanda mutane na Allah, Allah ya zaɓe su su kira mutane zuwa ga Allah saboda Allah, ba domin kansu ba. Haka kuma mutanen suka zo ba su gwada musu kansu, Allah suke gwada ma. Kamar ayan da ke faɗin ma kana li basharin an yutiya Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwata thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillah. Ayan nan na zuwa da adadin sa ne ban kiyaye da za mu ga muku ba, she muka aje miki nashi rana daban. Mu kara walwale muku shugabanninmu da muke bi, ba mun maishe su su ne allolinmu ba. Kowane aiki akwai shugaba. Kokarin su da himman su yasa suka zama limaman mu, muna bin su, muna koyi da su. Ba wai mun ce su ne daban ilahun mu da muke bautata musu ba, wannan bai yiwuwa. To irin zancen da muka koro muku nan shine suratul Furqan yake sanyaya mana rai da ganin abin da waɗanda ke tare da mu musulmai ne, muna sallah, muna faɗin la ilaha illallah, azumi, zakka, haji, muna istighfari, muna salatu annabi, amma suna faman kafurtar da mu, suna faman neman mana bala'i da musiba da kiyayya. Mu gane ayan ga ya ce wa ma ja'alna wa kadhalika kai ya ce ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al-mujrimin wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Suratul Furqan ya ce yanda kaga haka na gudana dama fil azal cikin iko na haka ni Ubangiji na kaddara ni kan sanya dukkan wanda ya zama annabi na ne a samu kuma yana da makiyi, amma makiyin nan yana da kan hanya da za ku sadu gare ni, ni Ubangiji na isan muku. Haka kuma dukkan wanda zai taimake ku ku tabbata kan gaskiya ku samu saduwa da rama na, ni Ubangiji na isan muku wannan. Sannan suratul An'am sai ya kawo mana zance ya walwale mana kuma irin kamannin wa'annan mutanen da irin zantuttukan da suke faɗi da irin ƴan uwansu kuma shaiɗannu da ke jin daɗin zantuttukan da ake yi ana suka abin da bai kamata ba, bai kyautatu ba cikin mutunci. Ɗa duka hurran wanda yake ya san mutunci, ya san ya kamata, ya san bai kamata ba, ba zai kasa kunne ji wannan zance ba. Sai Allah na gwada mana irin jama'an da ke son jin wannan zance. Sai ya ce mana wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-jinni wal ins. Na kaddara na sanya kowane annabi yana da makiya. Makiyan nan ko shaiɗannu ne na mutane da shaiɗannu na aljanu. Yaya suke? Yace yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli gurura. Za ka ga an samu wasu daga cikin su an malumma, su adda sani, su ne ke fassara alqur'ani, suna zantuttuka zuwa ga ƴan uwansu, zance wanda yake an ƙawata ta, gashi ƙazamin zance ne mara kyau mara daɗi, amma sai a shirya ta a ji daɗinta, ana ganin kamar zance mai kyau kenan. Ana ce muku wanda ya kago abin da ba cikin addinin musulunci ya yi bid'a, ba a ce ma ya yi sabon Allah ne. Domin mala ya ce mana fa wa zubtida'in wa atizalin fusiqa min ghairi takfirin siwa nafil liqa wa man yamut wa lam yatub an wuzrihi fawwil ila Allah jami'a amrihi. Mala ya gwada mana haka. Sannan malumma na addinin musulunci, Ahlus sunnatin Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mazhabin ga duka da kuka sani 14 da aka tattara duka cikin huɗu, goman ga ya zama ba a jin sunan wa'annan sai guda hudun ga sun dace. Mutum mai faɗin la ilaha illallah in ya aikata aiki da yake an fassara shi hanya 70 kahurci ne, yayi ga aiki guda ɗaya da zai fassara cikin addinin musulunci shi musulmi ne, to a bari rinjayen musulunci ya hau kan 70 nan, a tabbatar mishi da imani da musulunci. Kaga dare da rana kana rambaɗa aikin da ke gwada kai musulmi ne, kai masoyin Allah ne, kai mutumin Allah ne, ana faman kafirtar da mutum. Allah ya kiyaye.